Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Mahmud ya ce, "Kin san Khadija sai da ta ɓata tsakanin Asiya da iyayenta kafin ta taho da ita fadar su." Nan ya ba wa Gimbiya Farda labarin kaf abin da Sumati ta yi a gidan su Asiya. A jiya zuciya Gimbiya Farda ta yi, tabbas Khadija bata kyauta ba. Ta yi abu mafi muni, na tabbata iyayen Asiya suna can suna tsammanin tana yawon dande a wani yankin. Tunda ka yi alkawari ba zan hana ka ba, ka je ka satanta tsakaninta da iyayenta. Amma abin tambaya a nan, ta ina hakan zai yiwu? Wani hanya za ka bi? Za ka sanar da su cewa tana hannun aljanu ne? Murmushi ya yi, a'a ummina, a siyasance zan yi. Zan je yanzu na ji me ake ciki da maganar ɓatan nata. Na tabbata zan samu labarin komai. Ni kuma daga haka na san ta inda zan ɓullo wa al'amarin. Shikenan Mahmud, Allah ya bada sa'a. Miƙewa ya fice daga fadar, ƙofar gidansu Asiya ya sauka. Take ya sauya kamanni zuwa wata babbar mace mai fuskar kamala. Sallama ya kutsa kai cikin gidan. Umma tana zaune tana naɗa kayan wanki ta ji sallamar baƙuwa. Da sauri ta miƙe ta ɗauko abin zama. Barka dai, sannu da zuwa. Murmushi matar ta yi, yawa barka, da fatan na same ku lafiya. Alhamdulillahi, mun gode Allah. Na san baki gane wace ce ba, ni ƙanwar mahaifin saurayin Asiya ce. Na zo ne na jiya aka kwana da zancen, babu wani labari har yanzu. Har na ma rasa me zan ce, ke ɗin ƙanwar mahaifin Buba kenan. Ƙwarai da gaske, uwa ɗaya uba ɗaya ma. Allah sarki, sai fa haƙuri. Ɗazu mahaifiyar shi ta bar gidan nan, haƙuri ne ta bata, babu yanda muka iya da wannan al'amari. Tunda Allah ya sa yaran nan sun riga sun shiga dajin nan, haƙuri kawai shine magani. Amma tabbas Buba ya yi kuskure da bai sanar da ita ba. Gaban Mahmud ne wani irin faɗuwa, wani daji kuma. Daurewa ya ƙwaƙulo murmushi, haka ne, babu yanda muka iya da ƙaddara. Yanzu an ba da tabbacin cewar idan sun je za a same ta ne? Eh to, aljanan ta yi ta ba da tabbacin cewar insha Allahu za su yi nasara. Amma akwai hatsari babba kafin su isa cikin rijiyar. Gaba ɗaya jikin Mahmud ne ya fara karkarwa, me haka yake nufi? Khadija ta tura wasu dajin su domin su ɗauko Asiya? Ƙarya ne wallahi, ba zai yiwu ba. Tafin fuskar matan na ya nuna tsananin damuwa. Shikenan, ba damuwa. Za mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyana su ya kuma ba wa mai ceton su nasara. Ni zan koma saboda ana jira ta, sai wani lokaci insha Allahu, tunda an zama ɗaya. Miƙewa ta yi, na barki lafiya, saduwar alkhairi. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Idan kin je ki daɗa ba wa mahaifiyar Buba haƙuri. Insha Allahu komai zai wuce. Har ƙofar gida Umma ta raka ta kafin ta dawo ta ci gaba da naɗa kayanta. Mahmud kuwa yana fita kai tsaye turakar mahaifiyar shi ya dosa, fuskar nan a haɗe babu alamar murmushi. Gaban ta ne mummunar faɗuwa ganin Mahmud cikin irin wannan yanayi. Miƙewa ta yi ta riƙo hannun shi ta zaunar da shi kan gadonta na alfarma tare da miƙa mishi ruwa mai sanyi domin ya sanyata mishi zuciya. A hankali ya rinƙa sauƙi ajiyar zuciya. Sai da ya samu nutsuwa na tsawon lokaci sosai kafin ya dubi Gimbiya Farda. Ummi, an kai ni makura, haƙiƙa mutanen gidanku, ko in ce aljanun gidanku, suna nema ta da masifa babba, kuma gaba ɗayansu zan yi maganin su. Idan har na bincika na samu labarin da aka sanar da ni haka ne, to ina mai tabbatar miki zan wulaƙanta Khadija wulaƙanci mafi muni, wanda sai ya gigita duk wanda ya kasance jininta ne. Ta yi kaɗan ta ce za ta rusa min abubuwa, wace ce Khadija? Wani irin iska mai zafi Muhammad ya furzar, dafa kafaɗar shi Gimbiya Farda ta yi. Allah ya huci zuciyarka, ina so ka sanar da ni me ya haɗa ku da Khadija har ta fusata ka haka. Kamar yadda kika bani shawara na je gidan su Asiya domin na sasanta tsakaninta da iyayenta. Nan na samu labarin cewa Khadija ta ɗau saurayin Asiya da wani wanda ban san waye shi ba. Ta turo su cikin dajin nan domin su tafi da Asiya. Ba damuwa ta su ɗin ba ne, domin su kan na san ajali ne kawo su dajin nan, don haka ba su gabana, domin babu amfanin faɗa da ƙaramin alhaki. Rijiya sai ga su ga ita, in gama halu'in da ya isa ya shiga ya fito da rai. Don haka ta cutar da su, ta turo su ga halaka. Ina so zan wulaƙanta Khadija bisa yawan shiga shirgi na da take yi. Duk abin da na sa a gabana, wannan yarinyar tana iya ƙoƙarinta na ganin ta tarwatsa komai. Don haka wannan babban laifi ne a wajena mafi girman gaske.
Domin idan ba Khadija ta raina ni ba, bai kamata a ce tana yi min irin wannan shishigen ba. Ta yi na farko na ƙyale ta, shine za ta ce bari ta ci gaba ko saboda ta maida ni jaki ko sakarai. To Ummi, ki yi haƙuri, amma zan ɗauki mataki. Ba na so ki ce min na yi haƙuri domin abin ya ɓata min rai matuƙa. Dafa kai Gimbiya Fadda ta yi, gaba ɗaya kanta na juyawa. Zama ta yi gefen shi tare da riƙo hannun shi cikin nata. Mahmud, ina so ka kwantar da hankalinka. Duk wani abin da Khadija za ta yi kuri ne kawai. Me yasa ita bata shigo dajin ba? Ya kamata ka san cewa nan gaba ya riga ya yi gaba. Khadija bata isa ta ja da kai ba, ta riga ta san waye kai Mahmud. Hakan ne yasa ta kin shigowa cikin dajin nan, ta san cewa ba za ka yi mata ta daɗi ba. Da zan baka shawara, da ka haƙura ka ƙyale ta. Idan ta isa ta shigo ta ɗauke ta. Kuma kamar yadda ka faɗi, mutanen da ta aiko su cutar da su ta yi, ta aiko su inda za a hallaka su. Kai kanka ka sani aljani ma ya ya ƙare da wannan daji bare bil adama. Ni ina ji a jikina wata ilma sun jima da mutuwa, ko ƙashinsu hala ne a samu. Mahmud, idan aka ce ka yi haƙuri, to tabbas an cuce ka ne, amma a hankali za ka ga riban haƙurin da ka yi. Asiya ta riga ta zama taka, duk duniya babu wanda ya isa ya ɗauke ta ya maida ta gidansu in ba kai ka so hakan ba. To me zai dame ka? Ba tana hannunka ba? To ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da shirin naɗin sarautar matarka. Inda Asiya take babu wanda ya isa ya shiga bare ya ɗauko ta. Ajiyar zuciya Mahmud ya sauke, tabbas duk abin da Ummi ta faɗa haka ne, babu ja. Khadija babu yanda ta iya da shi sai gani daga nesa. Kuma babu mahalukin da ya isa ya ja da shi bare har ya iso wannan rijiya. Shikenan Ummi, na ji maganar ki, amma tabbas zan tura mata da saƙon tokaciya. Idan ba haka ba, ba zan huce ba. Ruwan sanyi ta ƙara bashi, Mahmud kenan, kai yaro ne, baka san komai ba. Idan ka tura mata da wani saƙo, hakan zai sa ta ji daɗi, ta san cewa abin da take ya dame ka ne har ka ja mata kunne. Ka share ta kawai, ita kanta abin zai dame ta. Bana da ja Muhammad, Khadija ba bana da ja Muhammad, ba Khadija ba, ko duka ahalina ne, babu wanda ya isa ya ce zai zo ya ɗauki Asiya. Don haka kwantar da hankalinka, ka watsar da wannan magana. Ka tashi ka je gida ka sanar wa matarka cewa ka je gidansu, labari ya riski iyayenta cewar ba yawon dandi ta je ba. Ana tsammanin masu garkuwa da mutane ne suka ɗauke ta. Kaga hankalinta zai kwanta. Haka ne Ummi, shi yasa nake son shawara da ke. Na gode sosai. Miƙewa ya fice daga fadar, zuciyar shi na saƙa mishi abubuwa da dama. Wajen Asiya ya rufa, tana kwance kamar yadda ya barta tana bacci. Zama ya gefen gadon ya ƙura mata idanu. Murmushi yayi a hankali ya hura mata iska ta farka. Tashi ta yi ta zauna tana duban shi. Barka da safiya sarauniya, ki yi haƙuri na tashe ki kina baccin ki mai daɗi. Aiken da kika tura ni shi na je na aiwatar. Goge ido ta yi gami da ƙara kallon shi. Ina jin ka Mahmud, ya aka yi? Waya ya zaro cikin aljihun shi ya kunna. In wa karɓi ki gani da idonki. Karɓa ta yi ta ɗaura bisa cinyarta. Mahmud ta gani zaune da Umma da Baba suna zantawa. Kasa kunne ta yi tana sauraron su, dan ta jiyo mai saƙon ya ƙunsa. Hawaye ne ya zubo akan idonta. Mahmud, ka yi wa Allah ka mayar da ni gidanmu. Yau ka sake ɗaga min hankali, duk da na ji bayaninka kuma ya min daɗi tunda ba abin da nake zato ba ne. Amma ina so na yi rayuwa cikin ‘yanci, kullum ni ɗaya kamar mayya. Sai ka ce ina kabari, ka taimake ni Mahmud. Ina so na gani cikin iyayena, jibiyan da Umma ta rame duk ta lalace. Wani irin kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya, take ran Mahmud ya soma ɓaci. Domin idan akwai abin da ya tsana bai wuce kukan Asiya ba. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki Asiya, tunda na miki alƙawari wannan aikin ke ma kin san dole zan sada ki da iyayenki. Ai akwai alƙawarin da na ɗauka, ki yi haƙuri, da zarar na naɗa ki sarauta a ranar za ki koma gidanku. Kuka ta sake fashewa da shi. Shikenan Mahmud, amma wannan naɗin zai kai yaushe ne? Kar ki damu, nan da kwana 2 ne. Yanzu ki je ki wanke fuskar ki, zo ki karya, zan kai ki wajen ummi na. Na san zai rage miki kaɗaicin zuwa dare. Cike da murna ta miƙe ta yi banɗaki domin tana son Gimbiya Farda tunda ta yi nufin taimakonta. Da sauri ta gama abin da za ta yi, ta zo ta yi sallah, ya ba ta abinci. Kaya ya nuna mata don ta saka, duban shi ta yi, na gama to. Zo nan, ya ce da ita.
Ba tare da ta yi musu ba ta isa. Iska ya hura mata, take ta faɗi a wajen. Ɗaukar ta cake ya fita da ita daga rijiyar. Ɗakin mahaifiyar shi yayi da ita, cike da farin ciki Gimbiya Farda ta karɓe su. Shimfiɗa ta yi saman gadon Gimbiya Farda tare da dubanta. Ga ta nan na kawo ta saboda tana buƙatar ganin mutane. Amma kar a tashe ta yanzu, ta yi bacci sosai. An jima sai ki ɗaga ta, ni zan je wajen sarki, sai na dawo. Shikenan Mahmud, a dawo lafiya. Zama ta yi ta zuba wa Asiya idanu da take bacci. Ƙaunar yarinyar ta riga ta shiga ranta, ta jima tana kallon ta kafin ta miƙe ta yi waje. Tsananin sanyin da ke hurowa ta cikin tafkin nan shi ya farkar da Umar daga sumar da ya yi. Haka ya bashi tabbacin cewar asuba ta yi. A hankali ya miƙe ya zauna, bayan shi na yi mishi wani irin zafi. Hawaye ne ya zuba a idon shi tunawa da ya da abin da ya faru. Miƙewa ya a cikin farin watar ya isa inda Buba yake, yana kwance magashiyan babu alamar motsin rai. Kuka ya fashe da shi da ƙarfi yana riƙe wuyar Buba. Don Allah kar ka tafi ka bar ni, Buba. Haka ya ci gaba da rizgan kuka, amma babu ko Buba ko motsi bai yi ba. A haka har ya hasken rana ya bayyana. Hakan ne ya ba wa Umar damar ganin komai yadda ya kamata. Hannun Buba ya kura wa ido yadda ya babu kyan gani. Har yanzu jini ke zuba kaɗan kaɗan. Miƙewa ya jiki babu ƙwari ya bi tafkin nan. Ruwa kaɗan ya ɗan ruwa ƙurawa kadan nan ido yayi yadda ta shangame baki da alamar ta mutu. Ga wajen da ya bata da wajen da ya daɓa mata wuƙan nan yayi kamar ƙunar wuta. A hankali ya hau kanta ya cire wuƙar nan da ƙarfin gaske. Dawowa ya inda Buba yake, rigan jikin shi ya yage ya ɗaure wa Buba hannun da ƙarfin gaske. Nan ya jawo jakarsa ya ɗauko ruwa ya watsa wa Buba a fuska, amma ina, bai buɗe ido ba. Ƙara razana yayi, da sauri ya sa kunnen shi akan zuciyar shi, nan ya ji alamar motsin rai. Hamdala yayi, take annurin fuskar shi ta bayyana. Alola ya gabatar da sallah sosai, ya tsaya ya addu'a akan Ubangiji ya shiga lamarin su. Ɗaukar jakarsa yayi tare da mai da takwabin cikin gida, ya miƙe. Dokin shi ya jawo ya isa inda Buba yake. Da ƙyar ya iya ɗaura Buba saman dokin nan, shi ma hawa ya tallafi Buba ya riƙe linzami. Dokin Buba kuwa haniniyar ya rinƙa yi ganin Umar zai tafi ya bar shi. Da gudu ya iso inda suke, murmushi Umar yayi, Allah sarki rayuwa, dabba ma kenan, bari ni da muka shaƙu da shi. Haka Umar ya ci gaba da kutsawa cikin dajin nan. Ya kutsa cikin dajin nan cikin wahala domin Buba ya zama mishi kaya. Gaba ɗaya ya galabaita, amma saboda ƙarfin hali ya ci gaba da tafiya. Lokaci zuwa lokaci yakan yi kuka idan ya tuna a wani hali Buba yake. A haka har rana ta yi sosai. Sai da ya tafiyar awa 4 yana cikin na biyar kafin ya sauka a doki. Ruwa ya sake fitowa da shi ya zuba wa Buba a fuska, amma shiru, bai farka ba. Wani irin kuka ya ci gaba da yi, haka ya buɗe bakin Buba ya zuba mishi ruwan domin ya shiga cikin shi. Tabbas Buba yana neman taimako, abin ya fi ƙarfi na. Abinci ya ci ya huta sosai kafin ya miƙe ya sake kinkimar Buba ya haye da shi doki. Haka ya ci gaba da kutsawa cikin dajin nan har magariba ta gabato. Wahala kam Umar ya sha ta yau, sai dai kuma har yanzu bai ci karo da abin tsoro ba. Sauƙin abin kenan da bai sanya zai yi ba. Ƙasar wata bishiya ya sauka ya ci abinci ya huta sosai ya yi sallah. Sai da gari ya sake duhu hasken farin wata ya bayyana kafin Umar ya miƙe ya sake hayewa doki. Har yanzu Buba yana nan inda yake babu motsi, amma zuciyar shi na bugawa. Tafiya suke yi sosai, dare tana ƙara yi, a haka har suka iso wajen wani furanni. Sauka suka yi akan dokin, ya ja linzaminta domin ta kwanta ta huta. Amma da mamaki ya ga dokin nan ta ƙi durƙusawa. Janta yake da ƙarfi amma fir ta nuna alaman ba zai yiwu ba. Kallon hannun shi yayi da sauri, tsoro ne ya kama shi ganin yadda ƙyallen nan ta koma fari sol. Take ƙwaƙwalwar shi ta fara juyawa, to me hakan ke nufi? Ɗaukar Buba ya haye da shi doki ya riƙe linzamin ta ya ja. Amma ina, duk da haka ta ƙi ci gaba da tafiya. Take ƙirjin shi ya fara ba da wani irin sautin ƙara. Rufe ido yana mai ci gaba da neman tsarin Ubangiji. Wani irin haske ya gani, da sauri ya buɗe idanun shi a ruɗe. Baki buɗe tsaya kallon ikon Allah, ganin hasken nan ta rikide ta koma bil'adama.
Kyakkyawar mace ce ta bayyana gaban shi, fara sol da ita. Gashin kanta har gadon baya, kayan jikinta duka farare ne tas. Ga wata sanda a hannunta mai tsananin kyau da ɗaukar hankali, ita ma sandar fara ce sol. Murmushi ta yi wa Umar, gaban shi sai da ya faɗi ganin irin kyawun halittar da bai taɓa gani ba. Take zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfin gaske. Zazzaƙar muryar ce ta daki dodon kunnen shi. "Bawan Allah, barka da dare. Hakika na ji mamakin ganin bil'adama cikin wannan daji mai cike da firgici da tashin hankali. Da farko na tsammaci aljanu ne, da na lura san ba ku gani na, hakan ya tabbatar min da cewa bil'adama ne. Kar ka ji tsoro na, domin ni ba abin cutarwa ba ne, ba na zalunci, haka zalika nakan fito na yaƙi ne da azzalumai." Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.